Ba za a yi ba. Yawwa, na dai faɗa. Na dai faɗa ba za a yi ba. A wani dalili? Tsoho tukub. Yarinya ƙaramar yarinya kyakkyawa ƴar shila ƴaƴata, wallahi ba zai yi ba.
Zo nan, zo nan, zo nan. Allah za ki wuce ki kashe wannan fitila.
A a a a. To ba zan kashe ba.
Abin da ke son gaya maka yanzu. Maganar batun wannan yariya an riga an haɗa komai da komai na aure. Kar ka ɗaga hankalinka ka ce kai kana son ka ɗaga hankalinka dan wai kai wani abu da zaka burge.
To na gode.
Ko kusa. Na gama. Ka ji ko? Sanin kan kuma ka san cewa wannan yarinyar ita kaɗai ce Ubangiji Allah ya bani. Amma na ɗauko ta na haɗa ta da kai. Inda zan ji maganar mutane ba zan ce zan haɗa ka da ita ba. To amma saboda daɗin aikin da kake mun a kamfani na, muna kusantaka da kai a wurin aiki. Shi yasa ɗauke ta na baka. Don Allah don Annabi ina son kai mana abu guda, ka riƙe amana. Ka riƙe mun amana na wannan yarinya.
Na gode ƙwarai, babu abin da zan ce sai dai godiya. Kuma zan yi iya ƙoƙari na in ga cewa na kula da ita.
Shikenan. To alhamdulillah, to ba damuwa.
Na gode.
To shi kuma a ko da yake tun da shi baban naku baya da rai ko ba ka ba. Ka turo shi babban wannan shi Hudu.
To.
Eh, ka kira Hudu.
To.
Ai ya sani, na san Na san shi sosai.
shi. To shikenan. Alhaji Aminu ko?
Eh.
Eh, zan kira
shi. Aminu, yawa eh. Ka ce ya zo ina neman sa.
To shi.
Ai ya sani shi lokaci da ɗibin kuza.
Eh, ƙwarai.
A eh, mun shiga motar nan.
To na gode, to madalla.
Ai lokacin duk tare muke da shi.
Allah sarki.
Eh. In ya haƙi kuza ya ɗauka. Kai.
Alma fa kenan.
Shi mana. Oh. Ka ji wannan zance, in ka gaishe haka?
Tun farko kin riga kin san halin mahaifinki in ya kafe akan abu. Ai sai yayi shi, wai tun farko ma waye ce ki ansa.
To yanzu mama auren dole za a yi min kenan. Ni fa ban ce na yarda da bukatan auren nan ba. Ce mishi ne na yarda da bukatarsa amma ban san ta aure ba ce. Dole yanzu yaya zan yi?
Ya zaki yi? Kina da yadda zaki yi ne? Wannan kukan babu inda zai kai ki, sai ma dai nadama da wahalar da kai, ki ji a kanki ciwon kai. Don haka ki tashi ki tafi ki je ki sallah.
A'a.
Wani abin ne kuma?
Yau satin ki ɗaya da zuwa gidan nan Fatima baki girki ba. Yau kuma da safiyan nan maimakon ki kawo min da biredi kuma ki zo ki zuba min shayin nan shine zaki ajiye ki tafi.
Ba shi ka ba kanka amsa? Haka na ga ake yi a gidanmu. Ko a tunanin yadda ake yi a gidanmu haka zan zo in maka. To ni ba an kawo gidan nan fa ba matsayin aiki ba ne. An kawo dan da maka biyayya ne. Kuma na maka biyayya daidai gwargwado. Idan ba tsaurin ido ba, me ne kace kana so? Me ya kai ka?
Ni kike gaya wannan magana?
Zan faɗa maka, me ya kai ka kace kana so? Shuga daɗi.
Tunan duniya aikin ka za ya bi ka.
Ba laifin ki ne, abin da na shuka ne yake bi. Aisha. Aisha, Aisha.
Shi Allah bai barin haƙƙin wani kan wani.
To, tunda Allah ya sa kin yawancin, to na gani ya kamata ki koma karatun hadisi. Domin a cikin karatun hadisi akwai samun nutsuwa da gaske. Saboda za ki karanto irin abubuwan da manyanmu na baya magabata suka gwagwarmaya da su a lokacin annabi. Akwai wanda suka haɗe haƙurarruka, abubuwa masu ɗaci, wannan abubuwan kuma su ne za su zame miki kamar tsani. In kin gano cewar tunda mutumin da yake wancan zamanin Ya haɗe haƙuri irin wannan an masa ya jure, me zai sa ke ba za ki jure ki haƙuri ɗin ba? Sai mai ƙoƙari wajen bin sunna Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah yana son mutane masu haƙuri. Da kin yi haƙuri kin zauna ni da kan na fi so. To amma sai Allah ya kaddara gashin rabo ku ne yazo. Akwai tarihin Sayyidatina Aisha alaihi salam, mai ɗakin Annabi. Wata siffa ce da ya kamata mata ku siffanta da irin wannan siffar da Sayyidatina Aisha alaihi salam ta siffanta da ita a gidan mijinta, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin koyarwa an same ta a irin wannan zamantakewa ta Annabi da Sayyidatina Aisha. Amma kuma a duk inda aka kai da dogon tunani, hankali da ilimi ko wani iri ne, to kaddara tana yin awon gaba da shi.
Haka ne malam.
A ci gaba da haƙuri dai. Insha Allah nan ba da daɗewa ba ni ma zan ɗan motsa.
Malam.
Kuma in akwai dai wani abu da aka san ana da buƙata, tunda ni ne namiji, to a gaya mu. Kasancewar ina malami ina karantarwa ba zai hana in biya buƙatar ki ba, tunda baki za ki fita kasuwa da ki je ki ciniki ki samu abin da zaki ci. Da cewa dai akwai magabata. Akwai karatu da za mu yi da yamma.
To. Allah ya kai mu. Na gode.
Zan koma. Masha Allah. Zan koma.
To madalla. Sauka lafiya, Allah ya saka da alkhairi.
Dama kaka na ce tsayuwar da Umma take yi da malam, mutane suna ɗan yin ɗan tsegumi haka.
Gaskiya ne.
Shi na ce ya kamata a sanar da shi cewar ya fito a hatama wannan abin kauce.
Eh, ai abin da ya kamata kenan dan a gaya masa ya fito don saboda a gabatar da duk abin da ya kamata. Don saboda yau a ce gobe jibi a ce bai dace mutane har ma sun fara magana akan al'amarin da yake faruwa ba.
Ni dai dama zan ɗauki nauyin yin komai da komai insha Allah.
To Allah shi maka albarka.
Amin amin.
Allah ya maka albarka, Allah ya ƙara buɗi.
Amin kaka.
Allah haka ake so. Allah ya ƙara buɗi. Godiya nake to. Sai mu ƙara samu masallaci.
Muna karatu kamar inda muka saba na yamma. Sai na ji motsin lalle sai na zo na ganki. To amma kuma zuwa mai dalili ne. Insha Allah nan da kwana 3 zan turo da kuɗin aure da sadaki da kuma kayan lefe.
To Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Ana baka da ma.
Lafiya kalau. Alhamdulillah, ya aiki?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Dama ya san da magana ne.
Ba komai, ai ko ya sani na tabbata sai dai farin ciki. Inda yadda yake yabanka gaskiya abin baya misaltuwa.
Allah sarki. Ai na ga alamun fuskarsa da ya gani masa yayi murmushi, kin ga alamun fuskar yana nuna. Ai wannan abu na ai yayi daɗi sosai wallahi. Wallahi ni da kaina a jikina ina jin cewa zan auri matar da ban taɓa auren irin ta ba a cikin mata.
Malam kenan.
Ba ina so in ce zan raina mata na ba ne. Amma irin yadda nake gani yanzu ana nuna mun, na san cewa akwai bambanci. Akwai ɗan wani saƙo da zo da shi. To, ga wannan ba yawa.
A'a, a'a. Tsakanina da kai babu haka. Ba zan karɓi kuɗinka ba. Abu ɗaya kawai nake buƙata a gurinka shine sadaki. Shi ma dan shine auren ya zama dole. Bayan shi bana buƙatar komai malam.
To, Ubangiji Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin ya Allah.
Hakika kin yi kama da matan gidan aljanna. Sufarki da zubinki da halayenki yak yake da matan gidan aljanna.
Allah ya saka da alkhairi. Na gode. Bari dole zan yanke zan tafi saboda dai ɗaliba ne a gabana. Ba da haka ba sai magarba ta.
Sai na gaya miki, mutuniyar banza, mutuniyar wofi. Tun da aka kawo ki gidan nan ba wani abin amfani da kike mana. To ni ba haka nake ba, ki ji in gaya miki. In kika yi wasa wallahi sai na jijji miki ciwo a gidan nan. In sake abu ki zo kina mun wani maganganun banza da wofi. Ke wace ce? Waye ubanki ma tukuna? Za ki tashi ki je ki mun abin da nake so ko yaya? Za ki ni za ki kawo iskanci? Eh? Je ki zo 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 ki ɗauka ki gaba. Ɗauki ki gaba. Wallahi sai kin bar gidan nan yau, kin ji na gaya miki. Don haka ki je, na sake ki saki ɗaya. Sai ki je wannan uban naki da ya sangarta ki shi ya aure ki. Ɗauka ki ki gaba.
Asha, ba sai ka rantse ba, ko baka rantse ba, zan fita bar maka gidanka a yanzu, amma sai ka yi nadama abin da ka mun.
Ni ne zan yi nadama?
Eh.
Ya za in yi nadama? Me kika tsina na mana a cikin gidan? Ki gaya min tunda na auro ki kika zo gidan nan wannan abu kika yi wanda zan ce Alasan barka? Babu, ba wata nadamar da zan yi. Ɗauka ki ki gaba.
Na tafi, amma ka jira sammaci saboda ka shiga gonar da ba taka ba.
Sammaci?
Ka mun abin da ba taɓa mun shi ba tun da na zo duniya.
To ni na miki, kuma ba wani sammaci da zan saurara dan ba ƙaryar arziki za ku yi mana ba. Mu ma nan muna da shi, mun gode Allah. Ɗauka ki ki gaba. Ɗauki ki gaba.
Shi ka jira zuwa, ka jira sammaci yana nan zuwa.
Eh, na ji, je ki gaba.
Tsaka mai wuya ga uwa ga uba. Tsaka mai wuya ga uwa ga uba.
Ba kuka za ki ci gaba da yi ba. Gaya min duk abubuwan da ya miki.
Abba, kaga irin wulakancin da ya ma. Haka ya dinga duka na, ya dinga mun bol da akwati na a waje. Wai ubana me yake da shi? Ya ga mai ɗauka mun mataki a ko'ina ne. Abba ya ci zarafi na sosai. Ya walakanta ni.
Alai Labaran ba ɗa ba ne. Wallahi ba ɗa ba ne. Ya hango abubuwan da na yi ba. Na take ƙaunar da duk kike wa kowaye. Na take duk wani abubuwa haƙƙinki na take shi. Duk ƴan uwa na toshe kunni na. Na ɗauke ki na danƙa ki a hannunsa. Duk maganganun da za a yi mun ban ɗaukar maganar kowa ba. Kuma sannan har ya buɗe baki don bai da kunya yana cewa wai shi wani magana a ya ga ni ba komai da ni ba. To zai kusan kowa ne. Mutumin da ke karkashi na a aiki, kuma mutumin da ke kamfani na ba na wani ba, mutumin da duk cinsa da shansa da komai ni ne masa. Amma da yake ba mutumin arziki ne, butuli ne shi. Kai duk irin sharafin da yake yi wa mata da ƙasƙanci da duka da wulaƙanci da yake wasu mata. Na ji wasu, amma abin da ɗauka ai shi ɗa ne, ɗan halak. Zuri'ata ta fi ƙarfin ya ce zai mata haka. To amma tun da shi haka ya ɗauka, kunni wani lokaci ba shi ne kaɗai yake jin magana ba, jiki ma na yi shi. Zan nuna masa shi ba kowa ba ne a tafin hannu na aiki, kuma ba na yi haka ba don ƙasƙantar da shi. Na yi haka ne daidai abin da ya shuka ya girba zai haɗu da ni, ba zai ƙare wata mamaci haka ba, balle irin gidana. Daina kuka, ki gama ki wanka ki canza kaya ki zaman ki. Ya sake ki, ya maki duka, ya fafarka kayanki, ya zo yana cewa ya ga wanda ta zai ko gani. Ki ji ko? Kwanta da hankali. Ye, labaran ni tsawa wannan? Ki dana kuka ni ce? Ina yake? Ina kake? Labaran! Labaran! Ina yake? Ya ka fita mutane Sai ka ci mutanen banza. Mu za ka lafiya mutane yi ba albarka.
Ya za a yi ka shigo gidana kana ta surutu sakakakaka haka? Gidana fa ba dai akan yarka ba ne?
To.
To ai na sake ta.
Oh, shi kenan.
Na sake ta.
Dama na ƙare da shi a bakinka.
Ƙwarai.
Ka sake ta ko? To da kyau. Ai ba na maka magana ba ne akan saki. Ba maka magana akan saki ba. Ka sa kafa ka dake ta. Ka dake jikinta kai komai yariya da na bata tarbiyya dogon lokaci. Ta zama wata iri. Ta zama kowane irin mace ce. Ka makaranta iri-iri wanda na zaba mata.
Tarbiyya. Magana tarbiyya kake yi? Magana tarbiyya fa na ji kayi.
Tarbiyya.
Idan da yarinyar nan ta samu tarbiyya daga gida, ai da na ji daɗin zama da ita. Yarinyar tun da aka wanko ta aka kawo ta gidan nan ba abin da take yi sai bacci. A ran da za ta fara yin abinci, kai in ka ci abincin da ta yi, ai ba za ka ce mace ce wacce ta iya abinci ba.
Aka ka ce? To shikenan. Na ɗauke ka mai mutunci ne da, ashe baka da mutunci. Kai butuli ne, kai. Ƙwarai, na gaya maka. Na gaya maka butulu.
Butulu?
Eh, me kai? Saboda haka, tun da abin ya kai mu ga haka, ni ban zama da mutumin da bai san alheri bai san mutunci ba. Ba na zama da wanda bai san mutunci ba. Saboda haka nan duk wasu takarduna na aiki, documents ɗina da files ɗin da suke wurinka, tattara ka dawo min da su. Aikinka na daina daga yau, ka bar aiki da ni. Na bar aiki da kai, na salle ka.
A'a, ka gane? Ai ba za a yi haka ba. Wannan magana aiki, wannan official ne. Wannan ko rayuwa ta ce, personal rayuwa ta ce ai.
To, sannu bature, official personal, sannu bature, duk guri na gaba ɗaya, duk guri na ɗaya ne. Tunda ya ta ce dukiya na ne, menene daban, wanne ne official, wanne ne personal, duk nawa ne. Saboda haka aiki na, iyayana, dukiyata, kula da ni, ka tafiya ka inda zaka, ba ruwa da kai, ba abin da maka, tattaro min takarduna kawai. Kayan aiki na duka tattaro musu.
Please, listen to me. Just listen to me. What you are talking about is my personal life.
No, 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 I don't want that. I don't want that. I don't want too long to talk to you.
Give me. Gaskiya na ha'inci Aisha. Na zalunce ta. Na yi nadamar abin da na aikata. Ban kyauta mata ba, kuma ban kyauta wa kaina ba. Kaf duniyan nan ban ga matar da za ta iya zama da ni ba, inda ba Aisha ba.
Akwan a tashi za ka yo nadama, sai kai da gaske za ka daina kuka. Dukan mata bai kyautu gun miji ba, dukan mata bai kyautu gun miji ba.
Mustapha. Na'am.
Shin ka san matsayina a wajenka?
Kai mahaifina ne.
Kuma ka san fushin uwa da uba?
Tabbas. Ƙwarai da gaske.
To duk yadda za a yi ka je ka dawo min da uwarka matata wacce kai sanadiyar barinta gidan nan.
Abba, saboda me?
In ba haka ba zan tsine maka.
Abba, wace hanya zan bi in dawo da ita?
Hanyar da ka bi ka sa ta fita, hanyar za ka bi ka dawo min da ita gidana.
Abba, gaskiya kai haƙuri. Amma ba zan iya ba. Abba, kada ka manta. Irin cin mutuncin da kake yi wa Umma, irin musguna mata da kake yi. Baka taɓa kallon cewar ni ɗanta ba ne ba. Shekaru na sun kawo. Ka kawar da kai akan abubuwan da kake mata. Ka ɗan ɗaga ƙafa ko da daidai da saƙon ɗaya baka taɓa yi ba. Gogo ta yi maka magana. Ka ta yi maka magana akan ka daina, amma kullum ƙara yi kake yi. Ya kake son yi? Wallahi abubuwan da nake yi ba wai ina yi ba ne domin wani musguna maka ko kuma in ɓata maka rai a matsayinka na mahaifina. Ina yi ne domin fitar da kai daga cikin hukumar da ka ɗora kanka daga ciki. Kada ka je ka tare da Ubangijinka tare da yana maka fushi. Wallahi waɗannan dalilai su kaɗai ne suka sa na yi maka abubuwan da na yi maka.
Tasu Mustapha. A dalilin abin da na yi wa mahaifiyarka, ba na ganin haske a cikin duk abubuwan da zan yi, musamman da yake haƙƙinta ya fara bibiya ta yanzu. Wannan dalili ya sa matar da na aura ma, san ban ji daɗin zama da ita. Aka zo aka kore ni a wajen aiki. Sannan girma na da mutunci na ya ragu a idon duniya. Duk wanda wannan abu ya faru da shi, dole ne zai yi nadama. Don haka na yi nadama har cikin zuciya na yi nadama. Na yi nadama.
Akwan a tashi za ka yi nadama, sai kai da gaske za ka daina kuka. Dukan mata bai kyautu gun miji ba, dukan mata bai kyautu gun miji ba. Ga tsaka mai wuya, sarrafa zuciyarka, dan bakin ɗayansu tabbas za ya bi ka. Shi Allah bai barin haƙƙin wani kan wani.
Na je ai makarantar baka nan, kuma na zo ne mu yi wata magana mai muhimmin gaske.
To mu koma makarantar mana.
To insha Allah.
Ya muka yi da kai? Ya za a aikace koma gidan mutumin da kai ka raba ni da shi saboda irin halin da na shiga a cikin gidansa, irin ukuba ba abin da baka sani ba, da abin ya tsanani ka zo ka raba mu, kuma yanzu Allah ya haɗa ni da bawan Allah wanda yake tunatar da ni Allah da manzansa. Ina sa ran zan samu hutu, sannan yanzu ka zo ka sake mai da ni cikin bakin ciki, gaskiya ba zan koma ba.
Kuma ki tsaya ki fahimce ni dan Allah. Wallahi tallahi Abba ya canza fiye da yadda kike tunani. Sannan kuma ya rabu da sabuwar matarsa.
Ba ruwana da wannan. Ba ruwana da wannan. Duk nadamar da yake kake faɗa yayi nadama yayi nadama ta ƙarya ce. Saboda me zaka sake mai da ni cikin tashin hankali? Sha nake a matsayinka na ɗana farin ciki na kake nema. Gaskiya ba zan sake koma gurin mahaifinka ba. Ni na san irin bakin cikin da na ci.
Umma, abin da yasa ya rabu da ita saboda ya kasa samun wacce za ta maye gurbin ki. Ya kasa samun farin cikin da ya daɗe yana nema. Kuma dalilin haka ya sa ya rasa aikinsa. Bai da wani farin cikin da yake tare da shi. Dan Allah ki amince ki dawo. Wannan abin ne kaɗai zai iya dawo da shi cikin hayyacinsa.
Ni baka ga halin da na shiga ba? Ni baka kalli halin da na shiga ba? Ka fito sayinsa kenan da ni? To bari in gaya ma gaskiya, ba zan taɓa koma gidan mahaifinku ba. Malam zan aura.
Umma, wallahi duk inda zaki je, ba za ki taɓa samun gidan da ya wuce gidanmu ba. Sannan kuma idan kika koma gida, za ki tarar da Abba cike da nadamar abubuwan da ya aikata. Dan Allah dan Annabi Umma, ki yi haƙuri ki dawo. Kada ki tafi a haka.
Na gaya maka, ba zan taɓa koma gidan mahaifinka ba. Kuma ba na buƙatar ka sake zuwa min da wata magana makamanciyar irin wannan. Idan ka kuma ranka zai ɓaci.
Ga tsaka mai wuya, sarrafa zuciyarka, dan bakin ɗayansu tabbas za ya bi ka. Shi Allah bai barin haƙƙin wani kan wani, tunan duniya aikin ka za ya.
Mun zauna ne domin mu yi sulhu, sulhu kuma irin na aure. Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa cikin littafinsa mai tsarki yana cewa duk mutumin da ya zauna ya shiga aka aikata wani alheri da shi, to zai zama ya samu dan kamar wanda ya aikata wannan alheri, kamar yadda hadisin Annabi ya fassara wannan ayar. To sannan mas'alar da ta faru akan Alhaji, da wata mas'ala ce a cikin aure wacce take da wahalar warwarewa. Hul'i a cikin aure a babi guda yake da shi a addinin musulunci. Abin da ake nufi hul'i shine mace ta ɗauki sadakinta ta ba wa mijinta ibata ko kuɗi ko wani kadara na kayan kuɗi, da zimmar ta biya shi wannan sadakin da ibata na wajen ɗaurin auren da aka yi ko menene, to wannan hul'i ya zo ba sai lalle a kotu ba. Idan kotu ta zo aka ce ki biya shi abin da ya kashe ya aure ki, in aka biya hul'i ya zo.
Ma'ana ta warware kanta daga auren da yake yi nata. Shi yake aurenta, shi ya ɗaure ta da igiya aure guda uku. Amma da ta biya shi sadaki karɓa, sai ya zama igiyoyin da suka ɗaure wannan auren ita ce ta kwanci kanta da kanta. Saboda haka mas'alar da za ta gyara wannan auren ba zai ce na mai da ke kawai ta koma ba, ba zai yiwu ba. Dole sai an sake zuwa an tara mutane, an ba da wani sadakin, an yi aure, aure aljadid, nikahil jadid. Sai an sabanta aure kamar yanzu ne ya ganta yake santa, yanzu ne ta gan shi take son sa, za a ɗaura musu aure. To wannan mas'alar tamu ma a karmakallahu babu abin da za a yi kenan. Hajiya za ta dawo ko hannun Alhaji. To amma da sharaɗin sai an sake sabon ɗaurin aure. Sannan ku yi haƙuri, ku yi juriya da irin abin da Alhaji ya riga ya aikata. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin nassin Alƙur'ani inda yake cewa wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ina rantsuwa da zamani, dukkan mutum yana cikin wato asara, sai wanda ya zama ya yi imani, ya yi aiki na gari, ya yi wasici da gaskiya, sannan ya yi wasici da haƙuri. Dukkanin abin da Alhaji ya tabbatar ya aikata yanzu, to wani abu ne da yake buƙatar ku yi haƙuri ku yafe masa. To sannan duba da wannan zaman sulhu da ake so za a yi, ni da kaina irin ƙaunata da take tsakanina da Hajiya Aisha, na ga ya kamata in yi ta goma shi in kawo tawa gudunmawa don a samu wannan sulhu, saboda ta dawo hannun uban 'ya'yanta kuma ga ɗanta a zobe. Na a ni soyayyata da na yi ta na sadaukantar da isa. Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya da wanda za ta koma hannunsa.
Na gode, na gode, na gode ƙwarai.
Sannan Mustapha.
Na malam.
Dukkanin abin da mahaifinka ya aikata, ko me ya yi a kanka daidai ne domin shi ya haife ka. Kai ne mutum na farko da ya kamata ka rufe barakarsa, ka rufe asirinsa, ka kuma nemi gafara a wajensa duk irin laifin da yi maka.
Abba, ina neman dan Allah ka yafe mu. Dukkan abubuwan da na yi, na yi su a bisa kuskure ne, kuma na yi abin da na yi ne domin a samu maslaha a cikin gidan nan, ba domin in musguna maka ba.
Babu komai, na yafe maka har abada, har zuwa tashin alkiyama na yafe maka.
Na gode, Abba.
To alhamdulillah, kamar inda na faɗa kenan, wayannan iyayenmu ne, kana da buƙatar su gafarta maka. Wannan ɗanka ne, shi da kansa shi yake buƙatar ka gafarta masa. Ni kuma bana da wani laifi a tare da kai, amma kuma tun da ka nemi yafiya na yafi maka, to ni maka yafi mu.
Babu matsala malam. Ni dai abin da zan iya cewa a nan na gode, kuma ina neman gafarar a yi haƙuri da abin da ya faru. Don haka ina neman gafara. Kuma bisa wannan tagomashi da kai min malam, to ina mai tabbatar maka da cewa na sadaukar maka da ‘yata ‘yar shekara 16 ka aure ta.
So alhamdulillah, Allah ya saka da alheri.
Allah ya saka maka da alkhairi.
Baba, sai a taya ni, sai a taya ni murna. Eh, amin da Rasulullahi.
Saboda duk umarnin da na bata na tabbata shi za ta bi. Kuma mutum irin kamalan bai kamata a dinga barin ku ba a tare da ku ba. Domin duk abin da mutum ya yi ku kuke tunatar da shi. Saboda Allah ma ya faɗa a tunatar. To idan aka tunatar kuma zai yi wa bawa amfani, kuma na amfani da wannan tunatarwa. Don haka ya zama wajibi jinina da naka. Don haka ya zama wajibi jinina da naka ya haɗu malam. Allah ya saka da alheri.
To ina jawo hankalinka da ka rage zuciya. Rage yin al'amura cikin rashin kwanciyar hankali da zuciya ba haifar da alkhairi.
Gaskiya ne.
Saboda haka ana yin aikin da an sani ko kuma aikin da na sani In dai har aka hau kan dokin zuciya, saboda haka a rage zuciya domin a zauna lafiya. Malam, sai a cika sai a addu'a.
To mi salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. ربنا تقبل منا وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. صلى الله عليه وسلم.
To kina ji? Wato kin san na rasa aikina. To amma baƙin cikin da nake ciki na rashin aikin bai kai murnar da nake yi yanzu na dawowanki gidan nan ba. Saboda duk abin da ya faru a rubuce yake a Lauhul Mahfuz. Dole sai ya faru. Don haka shi ɗan adam ajizi ne. Zai yi kuskure, amma in ya gane kuskurensa ya yi nadama, to sai ya manta da wannan ɓangaren, ya riga ya wuce shi ke. Allah ya sa mu dace, amma ina cikin farin ciki yanzu.
To banda abinka Alhaji, ai in dai akwai zaman lafiya da fahimtar juna, da akwai da babu miji duk ba wani abu ba ne a wurin matarsa. Saboda za ta rufa masa asiri duk yadda za ta yi, ba za ta taɓa bari a ji me suke ciki ba.
Gaskiya an tafka kuskure, sai dai Allah ya yafe.
A ni a bacci na mun baya, abin da ya wuce ya riga ya wuce. Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Lemun ne? Duk wanda kika bani yayi.
Ko da yake ma bashi. Ai na san kalar wanda zan ba. Ka kai baki ne, Umma kuma ja ce.
Ba to ka gani, a bani kala ta, shi ma a bashi kalarsa.
Wato yanzu dai kina so ki ce min dai ta fi ni fari. Wato san kai zaki nuna mu? To shikenan, ba ni duk wanda ya dace. Kin ma kasa budewa kenan ko? To gashi. Ya isa ma haka.
To Abba, gana ka kashe.
Kawo in sa mata a baki.
Ah, Alhaji, yaya haka kuma?
Kin san abin da nake ji kuwa yanzu?
A'a ni.
Ai duk abin da nace zan miki ma kar ma ki musu. Yawa, kar ma ki musu.
Kai. Na yafe da yanzu.
A kawo dai. To shi kenan.
To, yawwa, to ashe dai kin gane.
Na gane, na gane sai.
Wannan san maka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Lafiya lau.
Lafiya kalau. Ya ka zo lafiya?
Lafiya lau. Wallahi tun daga bakin gate nake ta jin murnar ku da jin daɗin ku da shewar ku. Wallahi wannan abin ya mun daɗi sosai, Abba.
Haka ne. Ka san dama in abu zai faru dole sai ya faru. To amma yin hakan zai zame mana kamar wani garkuwa nan gaba. In muka tuno ba za mu ƙara yi ba kuma.
Na ji daɗin ganin gidan nan a irin wannan yanayin da na same shi. Allah ya ci gaba da barinsa haka.
Amin, amin ya.
Wallahi shine farin cikin da na yi ta buƙata tuntuni a cikin gidan nan, amma na rasa. Amma yanzu gashi kun dawo min da shi. Babu wata godiya da ya kamata in yi a yanzu, sai da in gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna min wannan rana da na daɗe ina ta mafarkinsa. Abba, sakamakon rasa aikinka da kai, kuma na yi wasu abubuwa lokacin da bana magana da kai, wato na buɗe wani kamfani wanda a halin yanzu zai fara production. Ina son in saka a matsayin manaja, kaga sai ka mai gurbin aikinka da ka rasa.
Na ma rasa me zan ce, ni murnar ma wace iri zan yi saboda Allah. Allah da ya maka albarka. Allah ya sa ka gama da duniya lafiya.
Amin, amin, ba komai Abba.
Amin ya Allah. Mustapha, gaskiya na yi matuƙar alfahari da farin cikin haihuwar ɗa kamanka. Domin ka faranta min, kuma yadda ka faranta min kai ma Allah ya faranta ma.
Na gode Umma, wannan ba komai ba ne, duk tarbiyyar ku ce.
To ta so ka zo na Musa.
Ina son sanar da ke cewa uwa da uba sun shirya, saboda haka dole ki ga farin ciki.
Gaskiya na taya ka farin ciki sosai.
Na gode sosai.
Kai, amma na ji daɗi.
Na gode sosai. Mu shiga cikin ku.
Uwa da uba, uwa da uba, wannan ce tsakanin ga uwa ga uba, uwa da uba, uwa da uba, uwa da uba, uwa da uba. Uwa da uba, uwa da uba, wannan ce tsakanin wuya ga uwa ga uba. Sai mu ringa saka duka nazarin abin da zai amfani rayuwar mu, sannan ya amfani zuri'ar mu, sannan ya samu dace a lahirar mu. Ana mutum ya zama kamar dabba, halinsa ba abun a koya ba. Da na sani tana isar da dukkan mai irin halin ka in bai gyara ba. Akwan a tashi za ka yi nadama.